Yanzu a zamaninmu na yanzu, mutum duk alkhairin da yake maka, idan wani abu na kuskure kaɗan ya shiga tsakaninku, sai ka ga mutum ya manta da wannan alkhairin nan ga baki ɗaya. Zai ɓata rai, in baka samu mai imani ba kuma zai fara yaƙan wanda ya masa alkhairin ma. Amma su kuwa sahabbai sun san soyayyan da suka yi wa manzon Allah soyayya ce a gine akan gaskiya, babu yadda za a yi su bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Su dare da rana murmushin manzon Allah ya fi musu duniya da abin da ta tara ga baki ɗaya. Kuma duk abin da ya same su yana ƙara musu imani maimakon ya sa su bujire. In yanzu a zamanin nan kai baka yi wa mutum laifi ba, ya ɗauki wani mataki a kanka, gobe ya gane ya zai maka suwa ne, ai baka yi laifi ba, ka yi haƙuri. Daga nan zaka ga mutum zai fara kuma ɓacin rai, a dama ai ban yi laifi ba, kawai an sani a gaba, gashi Allah ya nuna musu, to za mu je a je zuwa da mu, za a gan mu a bar mu, a haka mutum zai tafi. Amma su kuma har yanzu suna ganin wannan ya ƙara kusantar da su kuma su gane wane ne ubangijin da suke bautawa, kuma wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ƙara musu imani. To malamai suke cewa muddin kana da awan kai masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai masoyin Allah ne da gaske, to ka aje kanka a wurin Ka'ab. Idan ka sami abin da Ka'ab ya sami.